Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi wallafar Hadiza Di Auta. Dadi ransa ɓace ya ce, gaskiya idan aka yi haka ba a kyauta ba, saboda za su ɗauke mu ƙananan mutane. Ka duba ka gani fa, duk da uwar dukiyarsu, amma haka suka tsallake gidan kowa suka zo namu. To akan me daga baya za mu zo mu canja magana? Alhaji Baba ya ce, kai dukiyarsu ta dama, ni farin cikin yarinyar nake kallo. Fuska a murtuke Daɗi ya ce, tukunna ma, wai shi wanda aka baiwa Munawwaran wane ne shi? Kai tsaye Alhaji Baba ya ce, wannan yaron ne wanda yake aiki a gidanka wanda ka kore shi. To shi ne, dan kai kanka ka sani suna son junansu. A zabure Daɗi ya ce, yanzu akan wannan matsiyacin yaron ka rusa wannan tsadaddan auren? Alhaji Baba sai da ya yi murmushi sannan ya ce, wannan matsiyacin dai shine rabanta. Kai sai ka je ka aura wa Munara mai arzikin, kaga shi kenan an yi raba gardama. A cikin fushi Daɗi ya miƙe jikinsa yana rawa ya ce, to ka sani babu hannuna a wannan auren. Kai da ka ƙulla ku je can ku warware a tsakaninku, dan ni ficikata ba zan saka a cikin auren nan ba. Yana ƙare faɗin maganar Alhaji Baba ya ce, Allah zai iya mana ai. A fusace Dadi ya fice daga ɗakin tamkar ya tashi sama. Ya faɗa motarsa ya nufi gida, yana ta Allah Allah ya isa ya sauke wa Momi kwandon bala'insa, saboda a zatonsa ita ce ta yi masa haɗin domin a nuna masa bai isa ba. Cike da tabbatar wa ransa ya ce, duk ita ce ta yi ƙullin munafuncin don a fasa auren nan. Ko fakin bai tsaya yi daidai ba, ya fito a sukwane ya yi cikin gidan. Tun daga bakin falo ya dinga yarfa mata ruwan bala'i, bakinsa yana kumfa saboda masifa ya ce, ni za ki yi wa munafunci saboda biyan buƙatar ‘yarki? To ki sani na zare hannuna akan aurenta, babu ni babu abin da duka ya shafe ta. Kuma wallahi muddin ta auri wancan matsiyacin yaron babu ita babu zuwa gidana har abada. Ki ji ki ƙara ji, babu hannuna, babu ƙafata a auren nan. Dukkan abin da ya biyo baya kada a saka ni a cikinsa. Yana ƙare maganar ya bar wurin ya haye sama, zuciyarsa sai ƙuna take yi kamar garwashin wuta. Ya shiga zarya a tsakiyar ɗaki yana kai goro yana kai mari yana nazarin mafita. Saboda yana ganin samu ya zo, ga rashi ya kwankwasa masa ƙofa. Gashi bai san da wanne ido zai kalli Nuruddin ya faɗa masa an fasa bashi Munawwara ba. Kai tsaye ya yi kundin balan kiransa a waya jikinsa yana rawa. Sharaf ya ɗauka suka shiga gaisawa. Bayan sun gama Dadi ya fara bashi haƙuri. Sannan ya yi masa bayanin abin da yake faruwa, inda ya ƙara da cewa kada ka damu na baka Munara, ranar da aka saka ita ce babu sauyi. Nuruddin yana murmushi ya ce babu komai Alhaji, na gode da karamcinka, amma tunda ban samu Munawwara ba na haƙura da su dukkaninsu. Kuma duk abin da na bata ko wanda na baka to kun ci halal, kada ka ji komai, dama can Allah ya tsara akan ba matata bace. Allah ya ba su zaman lafiya da mijin da za ta aura, ina yi musu fatan alheri. Kit Nuruddin ya kashe wayar. Dadi babu shiri ya kai zaune, gumi sai sauka yake yi a jikinsa. Tun daga saman kansa har zuwa tsintsiyar kafafuwansa, saboda duniyar baki ɗaya ta yi masa kunci, ya rasa me ke yi masa daɗi, sai sakawa da kwancewa yake yi. Zuciyarsa sai bashi umarni take yi ya sauwaƙe wa Momi kawai, yayin da wata zuciyar ke masa kashedi da nuna masa ita ma ya saka ta a kunci kawai kamar yadda ta saka shi. To amma ta yaya, ya tambayi kansa, inda a take wata zuciyar ta bashi amsa da cewa ta hanyar yi mata kishiya nan da sati biyun da za a ɗaura wa Munawwara aure da matsiyacin yaron nan. A ranar kai ya dace a ɗaura maka aure da sabuwar amarya kuma budurwa. Nan take yayi na'am da hakan, kai tsaye ya ja motarsa ya fice gidan cike da nishaɗi. Momi kam tun da ya gama babatinsa take ta sake-saken abin da ya kawo maganganun da ya yi. Saboda ita bata san komai akan al'amarin ba, a take ta ce, wai ko dai Munawwara ce ta yi abin da ta ƙudurta, wanda ta faɗa min tun tana gadon asibiti. Shiru ta yi tana nazari a ranta ta ce, to me ta yi wanda har ya sa daɗin su saurin rusuna duk da ɗan banzan taurin kansa? Da tunanin ta ci gaba da ayyukanta da niyyar idan ta dawo za ta ji abin da ta ƙulla babu shawara. Ballantana ta sanar da ita. Ai kuwa ƙarfe 2 daidai Munawwara ta dawo gidan a gajiye, amma zuciyar ta fal da farin ciki. Ta nufi ɗakin Momi da niyyar sanar da ita ta dawo. Momi ta kalle taron ta ɓaci ta ce, shigo ki zauna. Munawwara ta zauna gabanta yana faɗuwa cike da fargaba. Momi ta kalle ta fuska babu wasa ta ce, wani shiri kika yi akan yaɗa aurenki da Aliyu wanda har ya saka aka fasa auren da ba kya so? Cikin fargaba Munawwara ta warware wa Momi komai. Babu zato ta ji saukar mari a fuskarta. Ran Momi a ɓaci ta ce, me yasa ba za ki shawara da ni ba? Sai kawai ki je ki yi gaban kanki?
To bari ki ji saƙon mahaifinki, ya ce babu shi babu ke matuƙar kika auri Aliyu, kuma ya ce kwandalarsa ba zai saka a cikin aurenki ba. Don haka ki yi gaggawar roƙonsa yafiya. Ko da ba zai saurare ki ba, kin dai fita haƙƙinsa. Tashi ki bani guri. Munawwara ta fito ɗakin sumi sumi ta nufi ɗakin su. Don ta ji a ranta ko da momi bata faɗa mata ba, ba za ta rasa jin daɗi akan abin da ta yi ba. Ɓacin ranta duka bai wuce jin haushin gaban kanta da ta yi ba. Munara kuwa yau ɗin ma ƙawayenta ta sake kwasa sai da ta sauke su sannan ta nufo gida. Kai tsaye ɗakin su ta nufo, ta tarar da Munawwara ta ƙare sallah kenan, ta ɗaga hannu tana addu'o'i. Babu shiri ta buga wani uban tsaki, ta ajiye jakar da ta shiga ban ɗaki. Zuciyarta cike da tsanar ‘yar uwar tata saboda yadda take nuna a kullum ita mai ibada ce. Wato ita za ta dinga yi wa kuri da nafila da karatun Alƙur'ani, ita a ganinta da gangan take yi don kawai ta nuna mata ita mai addini ce. A komai ita sai ta nuna tafi kowa iyawa. Munawwara kam tana ƙare addu'o'inta ta ajiye hijabinta ta fito, kai tsaye kicin ta nufa, ta zubo abinci saboda yunwar da ke ta ƙwaƙular cikinta. Bayan ta zuba ne ta dawo falon ta zauna tana ci, tana ɗan kallon waƙoƙin da ake yi a tauraruwa. Sai kawai ta ji saukar darar motar Daɗi, alamun ya dawo gida. Cikin faɗuwar gaba ta yi saurin haɗiye lomar da ke bakinta, kafin ta tantance sai gashi ya shigo falon har lokacin ransa a haɗe yake. Da sauri Munawwara ta nufi inda yake, jikinta yana kyarma ta ce, "Daɗi, sannu da dawowa." Ya kai kallonsa kanta, a take ya gano ita ce. A harzike ya taso mata ya ce, "Don ubanki haɗo kayanki yanzun nan ki bar min gidana. Aure ne ki je ga ki gashi ku zama tattabaru ku tashi sama saboda soyayya, amma wallahi ba a gidana ba." Munawwara ta fashe da kuka tare da fara roƙarsa akan yayi haƙuri, amma ina, zuciyarsa a wuya take, ko ɗar bai ji ba na tausayinta. Hasali ma wata uwar tsawa ya daka mata akan ta tashi ta ɗebo kayanta ta bar masa gida. Jikinta yana rawa ta nufi ɗakin tana kuka tana haɗa kayanta a wata jaka. Munara da masifar Daɗi ta sa ta fito daga ban ɗakin babu shiri tana kallon ta cike da mamakin ganin kayan da take haɗawa. Bata ce da ita komai ba, ta saka dogon hijabinta na sallah ta fito falo saboda har lokacin Daɗi bai daina balbalin bala'i ba, inda ya tunzura Momi ta biye masa suna ta sa'in sa a tsakaninsu. Munawwara ta ɗan ɗebo kayan da ba su wuce kala 10 ba, sai wasu 'yan abin buƙata da dole ne sai ta neme su. Sannan ta saka hijabinta ta fito janye da jakarta tana kuka. Tana yin arba da Momi ta ajiye jakar a guje ta yi wurinta tare da rungume ta tana kuka mai tsanani. Momi ta fara lallashinta. A fusace Daɗi ya ce, "Wallahi ki zo ki fice min daga gida tun kafin na fitar da ke ta ƙarfin tsiya." Momi cikin kukan da ya zo mata babu shiri ta ce, "Babu inda za ta je matuƙar ina cikin gidan nan. Idan baka son ganin ta to ka sallame mu baki ɗaya ni da ita sai mu bar maka gidan, tunda dama can zaman mu a gidan ya tsone maka idanu." A arzike Daɗi ya ce, "Komai zaki faɗa ki faɗa, amma wallahi sai ta bar gidan nan. Ta je can inda kuka yi ƙullin munafuncin ku ta zauna kafin zuwan lokacin da za ku yi mata auren, amma wallahi ba a gidana ba." Ya ƙare magana tare da wurinsu gadan-gadan. Munawwara a tsorace ta yi bayan Momi, yana zuwa ya damƙo hannunta da ƙarfi ya jawo ta. Momi ta riƙe ta gamgam tana kuka tana faɗin, "Babu inda ‘yata za ta je, idan baka son ganin ta ni ma ka sauwaƙe min mu tafi tare." Cikin zafin nama Daɗi ya fisgo ta da ƙarfi, dole ta saki Momi ba don taso ba. Tana kiran sunan Momi tana kuka, haka ya dinga janta kamar wata kayan wanki. Sai da ya kai ta har ƙofar gidan sannan ya yasar da ita. Ya dawo ya ɗauko mata jakarta ya cillo mata tare da faɗin, "Ko a ƙofar gidan nan na sake ganin ki, wallahi sai na karya miki ƙafafuwa. Balle kika kuskura kika shiga gidan nan na tarar da ke, sai na yi miki abin da ba kya tunani." Ya ƙare faɗin maganganun ya juya ga Baba Isa wanda ke tsaye yana fuskantar sa cike da tausayin Munawwara. A cikin masifa ya ce da shi, "Muddin ka sake ta ƙara shigowa gidan nan to ka sani a bakin aikinka wallahi." Sannan ya wuce ya yi cikin gida, sai gashi ya ci karo da Momi sanye da hijabinta ita ma da jakar kayanta. Kai tsaye ya ce, "Da kin ƙara taku biyu a wurin nan da nufin fita gidan nan, to ke ma a bakin igiyoyinki guda uku wallahi." Ta yi taku ɗaya za ta yi na biyu, Munara ta yi saurin zuwa ta rukunkume ta tana kuka tana faɗin, "Dan Allah Momi ki yi haƙuri, wallahi idan kika bar gidan nan ni ma barinsa zan yi in shiga duniya." Momi ta fashe da kuka mai tsanani ta ce, "Wallahi ba zan iya jurar zaman gidan da aka kori 'yata ba." Da ƙyar Munara ta shawo kanta ta koma, sannan ta karɓi jakarta ta yi ɗaki ta ajiye, saboda ita kanta bata ji daɗin korar Munawwara da Daɗin yayi ba. Duk da a wani ɓari na zuciyarta ta ji daɗin hakan, ko don ta gano ita ɗin ba kowa ba ce. Munawwara kam tana yashi a ƙasa, ta cure waje ɗaya tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Baba Isa ya ƙaraso wurinta shi ma yana matsar hawaye. A cikin tsananin tausayinta ya kira sunanta.
Duk da ta ji shi, amma ta kasa jarumtar ɗagowa, sai sautin kukanta da ya ƙaru. Cikin saukar wasu hawaye akan fuskarsa ya ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, da sannu wata rana komai zai wuce. Tunda kike da kyakkyawar zuciya, Allah ba zai bar ki haka nan ba." Yana ƙare faɗin maganar ya matsa gefe ya kira nambar Aliyu har ta kusa tsinkewa, sannan ya ɗaga ya ce, "Baba, ya dai?" Ya yi tambayar a cikin faɗuwar gaba. Baba yana matsar ƙwallaye masa bayanin dukkan abin da yake faruwa. Ya yi masa bayanin dukkan abin da yake faruwa. A kiɗime ya ce, "Ga nan zuwa yanzu, baba." Ai kuwa ko minti 10 ba a rufa ba sai gashi ɗan acaɓa ya ajiye shi. A ɗari ya ƙaraso ƙofar gidan, kai tsaye wurin ta ya nufa, inda har lokacin tana dunkule wuri ɗaya tana kuka. A cikin wata murya mai cike da tausayi ya kira sunanta. Babu shiri ta ɗago fuskarta saboda muryarsa ta je har tsakiyar kanta. Ganin fuskarta da idanuwanta da suka kumbura a lokaci ɗaya ya sa shi faɗin "Ya salam." Ba tare da wani jinkiri ba ya riƙo hannunta ya tayar da ita tsaye, ya saka gefen hijabinta yana share mata hawayen da suka ɓata mata fuska. A cikin tausayi ya riƙo hannunta tare da ɗaukar jakarta suka matso titi. Aka yi sa'a sai ga Napep zai wuce, kai tsaye ya tare ta. Da kansa ya saka jakar, sannan ya ce da ita ta shiga su je. Duk da bata san ina za su je ba, kai tsaye ta faɗa Napep ɗin tare da zubowar wasu sabbin hawaye. Shi ma ya shiga ya zauna tare da riƙo hannunta yana shirin yin magana, mai Napep ɗin ya ce, "Ina za mu je?" Ba tare da ya kalle shi ba ya faɗi sunan unguwarsa Alhaji Baba. Sannan ya dawo da kallonsa a kanta inda take duke jikin ƙarfen da ke bayan sit ɗin gaba, tana wani sabon kuka gwanin ban tausayi, wanda shi kansa mai Napep ɗin ta bashi tausayi matuƙa duk da bai san abin da ke faruwa ba. To balle shi basarake da ya san komai kuma da dalilin da ya janyo hakan. Babu shiri ya riƙunƙume hannunta da shi kansa yayi zafi raɗau saboda zazzaɓin da yake son kawo mata farmaki. Cikin ritsa idanu ya zagayo hannunsa ɗaya ya tallafo ta duka ta faɗa jikinsa, daga shi har ita sai da suka ji wani iri a jikinsu. Yayi jarumtar sai ta kansa ya fara lallashinta har ta daina kukan, amma hawayenta ba su daina zuba ba har suka kai inda babu mutane a hanyar sai jefi-jefi. Sannan ya ce da mai Napep ɗin ya tsaya, ya gangara gefen titi ya tsaya, sannan ya fito ya ba su wuri saboda ya fahimci maganar sirri ce za su yi. Basarake ya saka hannu ya rungume ta gaba ɗaya a jikinsa. Hucin zafin jikinta ya kai wa nasa ziyara. A cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Tunda kukan kike so in yi, nima sai in fara." Sannan ta saka hannu ta share hawayenta tare ɗagowa daga jikinsa. Ya yi saurin faɗin, "Me ke faruwa ne har hakan ta faru?" Munawwara ta shanye kukanta, sannan cikin dasasshiyar muryar da ta sha kuka ta ce, "Akan hukuncin da Alhaji Baba ya yanke ne, shine daɗi ya ce sai na bar masa gidansa." Ta ƙare magana tare da saukowar wasu hawaye. Ya yi shiru na minti 2 sannan ya ce, "Munawwara, ko dai mu haƙura da auren nan ne ki auri wanda mahaifinki yake so?" Ta yi saurin kallon ƙwayar idanuwansa da jajayen idanuwanta ta ce, "Za a fasa idan har za ka iya haƙura da sona." Ya ƙura mata kallo na ɗan lokaci sannan ya ce, "Sanki a cikin jinin jikina yake gudana, saboda haka ki sani ba zan taɓa daina sanki ba." A cikin dakiya ta ce, "Idan har da gaske kake yi, to kada komai ya baka tsoro. Ni na ji na gani zan aure ka. Fata na kawai ka riƙe ni amana duk rintsi, kada ka juya min baya, duk tsanani kada ka rabu da ni don Allah." Babu shiri ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na ji na gani kuma na ɗauka, zan riƙe amanar ki fiye da tsammanin ki. To amma ke a ganin ki hakan ba zai jawo matsala tsakanin Alhaji Baba da shi daɗin ba?" Ta yi saurin faɗin, "Wannan ba damuwa ta bace, saboda gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata." A cikin farin ciki ya ce, "Kina nufin ko nan da sati ɗaya ne in fito kin shirya?" Ta maka masa harara sannan ta ce, "Yanzu ma a shirye nake, mu je kawai a ɗaura mana auren ka wuce da ni." Ta ƙare maganar tare da zumburo leɓe ta murguɗa masa baki. Babu shiri yayi carab da bakin nata, sai ture shi take yi amma ko gezau bai yi ba. Har sai lokacin da ya ga dama sannan ya rabu da ita, yana yi mata wani kallo da jajayen idanuwansa suna haɗa idanu. Babu shiri ta janye nata idanun ta sunkuyar da kanta ƙasa, zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri, tana mai da numfashin wahala tare da zubowar wasu hawaye. Ya so ya yi magana amma ya maze kamar ba shi ba. Cikin wata siririyar murya ya ce da ita, "Ranki ya daɗe, ko an yi miki wani abun ne? Ni fa bana son yawan kukan nan. Idan kika yi haƙuri kwana nawa ya rage mana?" Babu shiri ta ɗago cikin fushi ta ce, "Sai aka ce maka hakan nake da buƙata ko?" Yana murmushi ya ce, "Ah, to me ake yi wa kukan haka? Ko kin haza ban gano ki ba ne?" Munawwara ta maka masa harara sannan ta ce, "Eh kam, dole mana, tunda ka mayar da ni yar iskar ka." Babu shiri yayi murmushi mai sauti sannan ya leƙa da kansa ya ce wa mai Napep ɗin ya zo su wuce, wanda shi ma kansa wayarsa yake yi da budurwarsa har ya ƙaraso, sannan ya yi sallama da ita ya jefa wayar aljihu suka hau titi. Basarake cikin murmushi ya ce, "Ka ce kai ma ka samu abin yi, shi yasa baka damu da tsaida kan da muka yi ba." Mai Napep ɗin ya so saƙeya sannan ya ce, "Ai na fahimci ni da ku duka jirgi ɗaya ne ya kwaso mu.
Shi yasa ban damu ba, saboda ni a rayuwata ina girmama soyayya. Basarake ya kai kallonsa gare ta da har lokacin jimamin rashin kunyarsa take yi, sannan ya ce, hakan yana da kyau domin kuwa aba ce mai muhimmanci, musamman idan ka dace da wadda take son ka da zuciya ɗaya. Ya ƙare maganar tare da kannewa Munawwara ido ɗaya. Babu shiri ta kawar da kanta gefe tana kallon titi saboda yadda ta ji wani iri a jikinta. Daga nan suka ci gaba da hira tsakaninsa da mai Napep ɗin har suka kai gidan Alhaji Baba. Munawwara za ta fito yayin saurin riƙo hannunta ya ce, ya za ki yi da ni? Gashi ina son mu je ƙauyen mu ki gano ɗakin ki. Ta ƙwace hannunta sannan ta ce, ko ban je ba ka tabbatar da kafintar shi tsaf, saboda da na shigo in ji ƙamshin sabunta. Ta ƙare maganar tana yar dariya, shi ma ya murmusa sannan ya ɗan duko kaɗan saitin kunnenta ya ce, an gama ranki ya daɗe, ai dole ne in faranta miki rai kamar yadda ni ma kike ƙoƙarin faranta min. Babu shiri ta zaro idanu waje tare da fitowa gaba ɗaya ta ce, wallahi ka fi ƙarfi na ni kam, cap ɗijan. Wannan Aliyun dai da wuya idan nawa ne ba musanyarsa aka yi min ba. Tana magana tana jan jakarta, yana tsaye yana kallon ta har ta shige gidan, sannan ya koma Napep ɗin, zuciyarsa cike da tausayinta tare da wata sabuwar soyayyarta. Suna tafe mai Napep ɗin yana masa hira, amma shi da eh da a'a kawai yake amsa masa saboda yanda ya faɗa zurfin tunani. Har suka je inda zai ajiye shi, ya sauka ya ciro 10,000 ya miƙa masa. Mai Napep ya zaro ido cike da mamaki, ya yi masa murmushi kawai ya ce, a je a saka credit a yi waya da princess. A ruɗe mai Napep ɗin ya fara godiya a zuciyarsa cike da farin ciki, haka suka rabu. Tun daga harabar gidan Munawwara ta fara sabon kuka saboda tuno shi kenan ita da nasu gidan. Da gatanta za a maida ta raɓa-raɓa gidan wasu. Ko da ta shiga gidan ta iske duka matan gidan suna babban falo suna kallon wani series da ake a Arewa 24. Shigarta yayi daidai da kammala shirin, dukkaninsu suka ka kallon su gare ta cike da mamakin ganin jakar da suka yi a hannunta, ga kuma idanuwanta da suka sha kuka har suka kumbure. Da sauri Zulaiha ta taso ta da riko jakar hannunta ta ce, Munawwara lafiya kuwa, me aka yi miki? Tambayar ta ƙara tunzura zuciyar Munawwara, ta fashe da wani sabon kuka mai sauti. Matar Alhaji Baba ta farko wato Maman Yusuf ta taso da sauri ta riƙo hannunta. Kai tsaye ta nufi ɗakinta da ita, ta zaunar da ita tana lallashinta, duk da bata san me aka yi mata ba. Zulaiha ta zo ta ajiye mata jakarta sannan ta zauna ita ma suka ci gaba da bata baki akan ta yi haƙuri. Cikin kuka Munawwara ta ce, Alhaji Baba yana nan? Matar ta ce, baya gida, amma duk inda yake yana kan dawowa. Tashi ki yi sallah kafin ya shigo, lokacin sallah yayi. Sannan ta miƙe tana shara hawaye ta shige ban ɗakin da ke ɗakin. Zulaiha ma ta fice domin ta yi sallar. Maman Yusuf mai suna Hajiya Hindu ta ɗaga waya ta kira Momi, zuciyarta cike da mamakin ganin Munawwara a wannan yanayin. Wayar ta yi ta ringin ba a ɗauka ba. Sai can ta ji an ɗauka. Bayan sun gaisa da Momi ne take tambayar ta lafiya ta ga Munawwara da jaka. Momi ta fashe da kuka tare da yi mata bayani filla-filla. Sannan cikin muryar ta sha kuka Momi ta ce, dan Allah Hajiya Hindu, ki kula min da Munawwara sosai, na baki amanar ta. Duk da na san dama can ba za ku yi mata mummunar riko ba. Hajiya Hindu ta ce, kar ki ji komai Hajiya, insha Allah ki ɗauka tamkar cewa Munawwara tana hannunki ne, kada ki damu, ai Allah yana bayan masu gaskiya, shi kuma Allah ya ganar da shi. Sannan suka yi sallama wanda yi daidai da gama sallar Munawwara ta baje akan kafet ɗin ta kwanta, hawaye suna ta sauka a gefen fuskarta. Hajiya Hindu ta je ta yi alwalar ita ma ta yi sallah, sannan ta fara baiwa Munawwara haƙuri akan ta zama jaruma ta ajiye komai a ranta. Dole Munawwara ta haƙura saboda kada ta gaba ta ji maganar. Suna nan Hajiyar tana ta kwantar mata da hankali, sai ga yara suna murna Alhaji Baba ya dawo. Bayan ɗan lokaci ne Hajiya Hindu ta nufi ɗakinsa, tsaf ta yi masa bayanin komai wanda Momi ta yi mata, har da sanar da shi Munawwara tana gidan. Ya ɗaga waya ya kira Daɗi, amma ta yi ta ringin har ta katse bai ɗauka ba. Da ya matsa da kiran ma sai ya ji wayar a kashe, ransa ya ƙara ɓaci ya ce, lallai Zakari ni zai yi wa haka? Akan na yi wa ‘yarsa miji, to wallahi sai ya yi nadamar abin da ya aikata, domin kuwa wanda yake tsammanin ‘yarsa za ta aura bai da masaniya akan cewa ya fi ma wanda shi yake hasashe. Hasali ma plan ne suka haɗa masa, bai da masaniya sun rufe shi ne a baibai. Shi ko yana ta haukansa. Daga nan ya kwashe komai ya sanar da Hajiya Hindu. Cikin tsananin mamaki ta ce, ikon Allah ya fi gaban mamaki. To ya ka gani Alhaji, a sanarwa da mahaifiyarta ko yaya don a kwantar mata da hankali, ko kana ganin a ƙyale ta? Ya ce, a'a, ki bar maganar a tsakaninmu, ai komai ya kusa zuwa ƙarshe, kwana nawa ne ya rage. Abu ɗaya nake so a wurinki shine ki kama bakinki ki tsoke. Sannan akwai kuɗin da ya bani ranar da ya zo, zan baki 100,000 a ciki, ki nemo wa yarinyar 'yar tsarabar ku ta mata. Ki yi ta bata, kina kulawa da ita sosai. Insha Allahu ba za mu ji kunyar wannan jagaba da za mu yi ba. Fatan mu kawai Allah ya ba mu lada. Aiko haka aka yi, cikin kwanaki 3 Hajiya Hindu ta saka Munawwara a gaba.
Da sha wancan turara wannan. Dole ta saki jiki da ita kamar dama can a hannunta take. Kwananta 4 da zuwa gidan, Alhaji Baba ya sa ta shirya cikin wata arniyar doguwar riga ja mai haɗe da ɗan kwalinta. Ya ce da ita ta je, Yusuf zai kai ta ƙauyen sa Aliyun ta gayar da mahaifiyarsa. Zuciyarta cike da mamakin hakan. Munawwara ta fito, ta zo za ta shiga gaban motar ne Yusuf ya yi saurin faɗin, "Lala, koma baya ki zauna, akwai mai wurin." Cikin jin haushinsa ta yi baya ta zauna. Ganin yadda duk ta bi ta ruɗe ne ya sa Yusuf ya fara yi mata dariya ya ce, "Ƙauyen naku ne ba kya son zuwa ko kuwa? Dan na fahimci kamar an tilasta ki ne zuwan." Ta maka masa harara sannan suka fice daga gidan, inda suka hango Aliyu a bakin titi yana jiran su. Munawwara ta ƙara cika da mamakin yadda Aliyu ya shawo kan Alhaji Baba da har ya amince da tafiyar. Ta yi kicin kicin da fuska ta ƙi kula shi har ya shigo bayan shi ma ya zauna. Fuskarsa cike da murmushi sannan suka fara tafiya. Abin mamaki kuma sai Munawwara ta ga an nufi hanyar makarantarsu. Cike da tsiwa ta ce da Yusuf, "Idan ka san za ka ɓata min lokaci ne ka ajiye ni in shiga ta haya." Basarake ya saurin riƙo hannunta ya matse har sai da ta yi ‘yar ƙara tare da ƙoƙarin ƙwace hannun nata amma ta kasa. Yusuf dai sai dariyarsa yake yi har suka kai makarantar. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade